To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzu wasu 'yan daba sun kashe shugaban 'yan banga na jihar Kano. Shi dai wannan shugaban 'yan banga ya gamu da ajalinsa ne tun lokacin da wasu 'yan daba suka haɗa kai inda suka kawo masa hari. Take yanke baccin sun zo sun zagaye shugaban 'yan bijilanti, inda shugaban 'yan daban nan ya ɗaga addarsa ya raba kan wannan shugaban 'yan banga biyu. Wani take yanke ganin cewar ya faɗi ranga-ranga tun da kansa ya riga ya rabe biyu, wannan 'yan daba suka fita a guje, wanda kuma ba a samu nasarar kama ko ɗaya daga cikin waɗannan 'yan daba ba. Sai dai mutanen unguwar da wannan abin ya faru hankalinsu ya tashi matuƙa, ganin shi dai wannan shugaban 'yan bijilanti mutum ne wanda yake da ƙoƙari, duk inda wani mai laifi yake a wannan unguwa ya samu ya kamo shi domin ya tabbatar da cewar an hukunta shi. To amma kuma sai ga shi yanzu lalle waɗannan masu laifi sun sa shi a gaba, wanda kuma a ƙarshe lalle ba su barsa ba har sai da suka tabbatar da cewar sun yi ajalinsa. Ita dama haka take rayuwa, kamar yadda ake faɗa, duk makashin maza maza kan ƙarshe, dama haka take kasancewa. Za ka ga duk lokacin da kai kake ƙoƙari ka tabbatar da ka daƙile ayyukan sharri wanda ɓata gari suke aikatawa, su kuma za ka ga a wannan lokaci ba su da wani abokin gaba wanda ya wuce kai, kuma kullum suna tunanin wace hanya za su biyo su ƙulla maka sharri. Tunda dai ka ga yanzu shi wannan bawan Allah bai ci musu ba, bai sha musu ba, kuma wannan abin da yake musu shi fa taimakon rayuwarsu yake yi, domin kamar yadda Hausawa suke cewa lalle gyara kayanka bai taɓa zama sauke mu raba ba. To wannan maganar gaskiya ne. To amma kuma shi gashi daga gyara kayanka da yake ma wa'innan mutane yanzu sun zo sun yi sanadiyar barinsa zuwa duniya. Sai dai ko da wani lokaci duk wanda aka ce yanzu mutanen banza sun kama shi irin haka sun kashe shi akan kuma gaskiyarsa, to kaga ana tunanin ya riga ya yi shahada. Su kuma wanda suka kashe shi kaga su kuma za su je su tarar da Allah lokacin da kuma a wannan lokacin da ba a neman yafiya, kuma a wannan lokaci lallai za su gane cewa lallai sun yi kuskure kashe shi da suka yi. To amma kuma ita lahira ba irin nan duniya ne ba, wanda lallai idan kai kuskure in ka je can ka ce a'a bari za ka iya neman gyarawa, wanda kwata-kwata kuma a wannan lokaci ba magana gyara, sai dai kawai aikin da kai a wannan lokaci shine kawai zai baka mafita. Domin dai kowa san cewar kamar yadda malaman addini suke faɗa, duk wanda ya kama wani ya kashe shi haka kawai ba tare da wani dalili na hukuma ba, to lalle wannan mutumin ɗan wuta ne. To amma mutane mafi yawanci su suna ganin duk irin wannan abubuwan da malamai suke faɗa, suna ganin kawai a wannan abun ƙarya ne, haka suke ɗaukar sa. Shi yasa kake ganin duk abun da mutanenmu yanzu suka sa gaba suke da niyyar yi, to lalle kai baka isa ka ce su daina ba. Domin dai kuna ganin yanzu cikin wannan watan azumi irin hare-haren da 'yan bindiga suke kaiwa a ƙasar nan tamu, yau su shiga can su kashe wancan, gobe a ce sun yi garkuwa da wannan, kullum abin da ake fama da shi. Hatta kuna ganin sojoji da 'yan sanda da kuma 'yan sa kai wanda dama suna daga cikin mutane masu ƙoƙari a cikin al'umma, wanda suke ƙoƙarin su tabbatar da cewar sun kare rayukan mutane da dukiyoyinsu, su ma za a ga ba su sha ba. Wanda kuna ganin a cikin har-haren nan da ake kaiwa a jihar Borno, haka aka je aka samu wannan sojoji a inda suke zama, inda 'yan Boko Haram suka zagaye su da manyan-manyan bindigogi, inda suka dinga musayar wuta. Haka sojojin nan suna ji suna gani, su ma aka fi ƙarfin su aka kashe su, inda kuma aka yanke kansu aka dinga ƙwallar da su, wanda kuma a ƙarshe kuna gani saman mutanen garin da aka kwashe sama da mutum 300 wanda aka yi garkuwa da su domin a bada kuɗin fansa. Wannan zalunci da ake a ƙasar nan tamu Najeriya lallai yayi yawa, kuma dole in ana son a magance wannan abu to dole fa sai an ƙara aikin 'yan sanda, an ƙaro 'yan sanda da yawa, sannan kuma an ƙaro sojoji, sannan kuma ko da wani lokaci lallai su ma 'yan sanda kan sai ƙara haɗuwa da sojoji duk inda za a fita wani aiki, lallai su haɗa ƙarfi da ƙarfe sai a tunkara wa'innan azzalumai. Lallai in ba haka aka yi musu ba, to lallai ba san da za a rabu da wannan zaluncin da mutanen nan suke ba. Amma in dai za a saki baki ne a zauna kawai a ƙyale wa'annan mutane, to lallai nan gaban ƙasar nan tamu Najeriya ba ta taɓa zaunuwa gare mu ba, saboda wannan abun da ake a ƙasar nan tamu Najeriya kowa san ya riga yawa. Amma da abun da kuka ji lalle yana faruwa, to wani lokaci har cikin al'umma da ake kin haɗa kai, sai ga su wani 'yan ta'adda za su haɗa kansu, duk wani abu da ya taso haka za su je su tankare shi, kaga sun samu nasara a kansa. To mu ma talakawa dole haka ya kamata mu haɗa kanmu. Da wannan kuɗaɗe da muke ɗauka ko da wani lokaci muna ba 'yan bindiga haka kawai ba tare da Sun mana wani aikin komai ba, a'a, sun ma kama ne, sun ma kama namu ne sun kashe, sannan muke ɗaukar wannan kuɗaɗe muna baki muke ba su. To lalle wannan kuɗaɗe ya kamata mu haɗa kanmu ne mu mallaki makamai wanda ko da wani lokaci lalle za mu dinga kama wayannan 'yan ta'addan, mu ma muna kashewa, domin lalle duk wanda ya zo kashe ka, kai in ka riga ka kashe shi, to kai fa ka ibada ne har a wajen Allah, lada za ka samu. Sannan kuma ranar gobe da kiyama, duk da haka ma in ka kashe shi, shi lalle dan wuta ne, tunda dai ƙoƙarin da yake lalle har mutane zaman lafiya. Yau a ƙasar nan tamu Najeriya, duk kusan wani state da zaka je sai kaga 'yan gudun hijira sama da mutum 1000, wanda kuma asalin su mutanen mu ne na ƙauye, wanda 'yan gudun hijira na suka koro su daga cikin gidajen su, suna je suna gani, suna je suna gani, suka baro yankunan da suke. Yanzu musamman idan ka shiga yankin Zamfara, yankin Kaduna, in ka shiga yankin Sokoto, sannan ka shiga yankin Neja, Birnin Kebbi, za ga akwai ƙauyuku da dama wanda sama da 10,000. Duk wayannan ƙauyukun mutane da akwai su a cikin wannan ƙauyuku, amma yanzu ka tada sai dai gidajen, wani gurin ma za ka tada gidajen an riga an ƙona su saboda wannan ta'addanci da 'yan bindiga suke yi, wanda kuma da dama irin waɗannan mutanen wasu riga sun dawo cikin gari, wasu a ƙarshe ma sanadiyar wannan ta'addancin da aka yi musu su ma dole su dawo cikin gari su zama barayi, domin lalle baka da sana'a za ka yi, tunda dama lalle komai naka yana ƙauye, dukiyarka tana wannan ƙauyen. Wani ma za ka ga a ƙauyen da yake ya fi ƙarfin miliyan 10, amma yanzu Allah ya kawo wannan sanadiya na 'yan bindiga sun zo sun kore shi daga yankin da yake. Wani ma za ka ga abincin da zai ce yanzu bai da shi, sai ya zo ya yi bara. Haka za ka ga kuma yanzu halin da ake ciki yanzu talauci ya riga da mutane, shi ma an ka je baran ba wai an cika samu ne ba, saboda yanzu za ka ga mafi yawanci 'yan bindiga nan sun talauta mutane, wanda kuma Allah kaɗai ne ya san iya talaucin da aka jefa mutane sanadiyar wannan 'yan bindiga. Banda su kuma sannan za ka ga akwai ƙananan barayi wanda su ma suke shiga gidaje suna kwashe kayayyakin mutane. Kullum abin da ake fama da shi kenan. Banda wannan za ka ga yanzu kashe mutum kuma yanzu za ka ga ba wani abu ne mai wahala ba, musamman kuma a jihar Kano, wanda zaka iya ganin cacar baki kawai ne zai iya haɗa ka da mutum, amma kuma take yanke sai ga ya ɗauki makami ya burmuka maka ya kashe ka. Wanda kuma yanzu ya kamata mutane lalle su dinga jin tsoron Allah. Abin da zai baka haushi, duk fa masu irin wannan ayyukan na aikata laifi ko da lokaci zaka ga musulmai ne fa, ba arna ne ba, amma kuma zaka ga kwata-kwata ba sa gudun cewar fa tun a nan duniya fa idan ka aikata laifin nan, jami'an tsaron 'yan sanda in fa sun kama ka, lalle ba su taba gaba daga ma kafa ba, sai fa an hukunta ka daidai da abin da ka aikata. Amma kuma za ga mutanen nan haka suke kangariya, kuma haka suke bijirewa, suna ji suna gani su kare doka su abin da suka ga dama, wanda kuma a ƙarshe sai ga in an kama mutum in ya tafi gidan yari sai ga ya zama to abin tausayi. Wannan kuma a lokacin kaga yana neman ceto ne, sai ga kuma cewar shi ma na ganin cewar da ya sani daga baya bai aikata wannan laifin ba. Lokacin kuma da yake kan aikata laifin ana ba shawara, lalle wani ka daina wannan abin da kake, lalle abin nan ba daidai ne ba. Amma kuma a wannan lokaci za ga ya ɗauka kowa ɗan iska, domin duk wanda za ga ya je kan gari yana wurin wannan aikin banna da dama za ga iyayensa lalle su ma ba su son wannan abu, kuma nan sai na ɓaci. To amma kuma za ga wani lokaci ma 'ya'yan idan iyayen suka takura musu, sai ga hatta iyayen ana kama su, su kansu ana kashewa, ba a ba su ba. Tunda idan ba ku manta ba, a kwanakin baya akwai wani mutum da aka samu a jihar Neja wanda fa ya kama ubansa ya kashe, kuma ya kashe mahaifin nasa ne wai kawai dan ya ci gadonsa. A wannan lokaci kuma cikin dukiyar uban ne ya sata, inda ya je ɗauko wani ɗan daba, inda ya bashi kimanin kuɗin da suka kai wajen 120,000, inda ya ce lalle ya kashe mahaifinsa domin ya ci gado. Wanda kuma kai matashi yanzu kai ne sabon jini, kai ne ya kamata ma yanzu a ce in san samu ne ka tashi ka nema ka taimaki kanka, sannan ka taimaki iyayenka. Amma saboda tsabar abun kunya da matasan Najeriya nan suka sa kansu akai, wai kuma shi kenan saboda wannan abun rashin mutunci na wannan matashi, ko kuma a haka wai shine ƙoƙarin ɗaukar kuɗi ya ba ƴan daba inda ce zo su kashe mahaifinsa. Gashi dai a farko an samu nasara, mahaifin nashi lalle an kama shi an kashe shi. To amma kuma nasara ta zama nasarar banza, tunda daga ka ga duk abin da aka ce ka riga ka yi shi, asirin ka bai rufu ko sannan asirin ka ya tunu, kuma a ƙarshe an zo an kama ka. To kaga wannan nasarar da ka samu, kaga nasarar banza sunanta, tunda yanzu wannan matashi shi ma yanzu fa yana gidan yari, an yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya. Kaga wa gari ya waya, amma yau da tashi ya je nemi kansa, babu wanda ya sai kama shi, sai zai ci mutuncinsa. Dole duk kin da kake masa dole ka basa. Amma yanzu tunda ku har ya zo bullo maka kanshi irin wannan shiririta na iya kama mahaifinsa ya kashe, to kaga duk mutumin da aka ci ma yau zai kama mahaifin shi ya kashe, to lalle duk duniyar nan ba zai ƙyale kowa ba, domin an san cewar daga Allah sai manzansa sai kuma mahaifa.
Al'ummar unguwar Tukuntawa da ke yankin karamar hukumar Birni a nan Kano sun shiga cikin rudani kan mummunan kisan gillar da wasu 'yan daba suka yi wa wani matashi ɗan kwamitin tsaron yankin mai suna Usaini Bashir Sabo. Al'amarin dai ya faru ne a juma'ar nan da ta gabata da ke zaman 6 ga watan Maris na shekarar 2026. A cikin sanarwar da Awal Soja ya fitar a madadin kwamitin tsaron yankin na Tukuntawa a nan Kano, ya bayyana cewa marigayin na ɗaya daga cikin matasan da ke taimakawa wajen kula da tsaron al'umma a yankin domin dai daƙile ayyukan ɓata gari a unguwar. Sai dai ya bayyana cewa 'yan daban sun yi wa matashin mummunan sara a tsakiyar kansa, abin da ya raba kan nasa gida biyu. Tuni dai majalisar matasa ta ƙasa reshen jihar Kano ta nemi gwamnatin Kano da ta gaggauta ɗaukar mataki game da lamarin. A wata sanarwa da shugaban majalisar na Kano Hassan Garba Abdullahi ya aike wa manema labarai, ya nuna damuwa ainin da yadda aka yi wa matashin kisan gilla. Majalisar dai ta kuma ba da shawarar kafa ofishin 'yan sanda a Unguwar ta Tukuntawa a bayan gidan namun dajin Kano, wato gidan zu, domin ne ƙarfafa sha'anin tsaro da daƙile ayyukan 'yan daba a yankin.
Wannan shinkafa fa da ake ta magana an bayar, an karɓa, ba a karɓa ba, whatever. Ni na karɓi shinkafan nan, kai ka karɓi shinkafan nan. Duk wanda yake da mai bashi shinkafan nan ya karɓa. Wanda ma bai da mai bashi shinkafan nan ya tafi laliban waye zai bashi shinkafar. To jama'a, ni ban ga wani aibu wane ya karɓa, wane bai karɓa ba, ko kuma an ce ka karɓa ka fito kana ƙoƙarin sai ka kare kanka dalilin da yasa ka karɓa. An karɓa, an karɓa, sai kuma me? Akwai abin da za a yi? Akwai abin da zai faru? Mai rabawar ya raba, akwai yadda za a yi ne? Wanda zai karɓa ya karɓa, akwai abin da za a yi ne? To me naka na fitowa kai jawabi? Me naka na yin bayani? Me kai kuma naka na kalubalanta? Bayan kai ma idan an baka za a karɓa. Wato wannan abubuwan da suke faruwa ɗayan biyu ne. Duk wanda kaga ya fito yana kalubalantar an ba da shinkafa, to bai samu mai bashi ba ne ba, ba a bashi ba ne ba, bai da wanda zai bashi ne. Saboda haka tunda bai da wanda zai bashi kuma ba a bashi ba, to kawai bari ya fito ya soki lamirin, bari ya fito ya jefa ƙalubale, bari ya fito ya ta tashanci, yana ta ihu, yana ta wato zage-zage, yana cin mutuncin waɗanda aka ba kuma da waɗanda suka karɓa. Ko kuma wanda ya raba abincin ko ya raba shinkafar, shi mai zagin yana ganin cewa ya cancanci a ce an bashi, sai zama na cewa kuma ba a bashi ba. To saboda haka bari ya fito ya kalubalanci al'amarin, tunda yana ganin cewa ya cancanta daga cikin waɗanda za a ba ya zama na cewa an bashi, kuma sai ga ba a bashi ba. Da haka me zai yi? Sai ya fito sai ya kalubalanci al'amarin, sai ya zagi mai bayarwar. Wallahi azim, bari in gaya muku, duk wanda kaga bai karɓi shinkafan nan ba, wallahi ba a bashi ba ne ba. Duk wanda kaga ya fito yana sukar an ba da shinkafa, shi ma idan ka bashi karɓa zai yi. Wataƙila ma ya karɓa ɗin. A'a, kawai haɗama ce, wane bai ban ba kuma ya kamata ya bani, ya ba waɗanda na sani. Saboda haka bari in fito in ƙalubalance shi, bari in zagi, bari in kushe abin da aka yi. Najeriya ta riga ta zama haka, an bar mutane da yunwa. Yanzu 'yan siyasa suna yin kamfen da shinkafa. Duk wanda ka ɗauko shinkafar nan kuma ka bashi, ba zai ce mai da kayar ka bana buƙata ba. Saboda me? Saboda yana buƙata. Ya danganta da nauyinka, wani buhu ɗaya za a bashi, wani biyu za a bashi, wani buhu 5 za a bashi, wani buhu 10 za, wani tirela za a kawo masa, wani buhu 100 za a bashi. Ya danganta da nauyinka, ya danganta da capacity ka. Kuma duk wanda aka ɗau shinkafar nan aka bashi, babu wanda zai ce a mai da ita bana buƙata. Duk wanda aka ba karɓa zai. Duk wanda ya fito midiyan nan yake magana akan shinkafar nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ka bashi a cikin su wallahi sai ya karɓa yana godiya kuma. To saboda haka ni ban ga wani abin tashin tashina wane ya ba da shinkafa, wane bai ba da shinkafa ba. Idan har mu ba a Najeriya ba mu fi ƙarfin shinkafa ba har yanzu. Har yanzu ba mu fi ƙarfin shinkafa ba. Da mun fi ƙarfin shinkafa, da 'yan siyasar ma ba za su yi kamfen da shinkafa ba. Zaben da ya wuce 2023 har taliya an bayar an yi zaɓe. A nan Kano har waƙa aka dinga yi mata taliyar ma. To saboda haka babu wani aibu, wane ya zo ya raba shinkafa, ka samu ka samu, baka samu baka, kana da mai baka ka karɓa a wani wajen, baka da mai baka baka, shikenan kawai. Wannan shine abin da na fahimta. Saboda haka idan so muke mu girmi siyasar shinkafa ko a daina bamu shinkafa, ya zamana cewa ba maganar shinkafa ake ba, maganar titina ake, maganar ayyukan yi ake, maganar tashin kamfanonuwan mai, maganar wutar lantarki ake, maganar ilimi ake, maganar lafiya ake yi, to sai mun tashi tsaye. Amma a yanzu dai ba wani wanda zaka ba shinkafan nan ba zai karɓe ba, dan har yanzu ba a wuce karɓar shinkafar ba. Allah ya sa mu dace.
Dan Allah ku za ku je da wasu 'yan ta'adda suke live a Katsina da su da wasu.
Baka ita aka yi ba. Shege mutum.
Wa ya bani ita? Wa ya bani ita? Ka gaya man wanda ya ban ita.
Gwamnati ke ba ku, gwamnati ke ba mu. Haimi don uwarka ba kai mana gori ba mu yi ma.
Ki dawo
Haka ne. Mu ma gori abun da ake ba mu ku ba a ba ku shi.
Menene ake
ba wai ba manyan bindigu.
Don uwarka ka zo ka kama ni ka gaya ma, in gaya ma.
Manyan bindigu za ka ce mai.
Ka hito mi gaba da gaba da kai, ina kake? Ka hito mi gaba da gaba, ka gaya ma inda za mu haɗu da kai, kai ka hito kai ɗaya ka gani.
Kai kana ji in gama.
Kai mutumin banza, na gaya ma, kai kuma ka ki ka gaya man ma inda kake.
In gama inda yake.
Banza.
A'a, dakata ka jin gama inda yake.
Gama.
Yana Shinkafi, ni kuma ina Katsina. Ka gani ga suna na ma rubuta dan Katsina, ni ina nan Katsina, shi yana Shinkafi.
Kidahun banza, kana da ansa sunan Katsina. Katsinawa ba haka suke ba, kidahumi da kai. Ina kake Katsina? Ina kake Katsina?
Don uwarka ka gaya mana mana inda kake.
Ka aza sunan Katsina ne kawai dan ka bata ma 'yan Katsina suna. Ka aza ma sunan Katsina ne dan ka bata ma 'yan Katsina suna, amma wallahi babu irin ka cikin Katsina. Kidahumi da kai.
Kana ji ka a dakata, kai ku dakata.
Kai don uwarka dan ina ne?
A kai ku dakata. Ka san Katsina?
Katsina ina?
Ka san local government Bakori?
Yo, ka ga an Bakori duka cikin Katsina ba inda ban sani ba.
A'a, shin ka san abun nan? Ka san Guga? Ina nan yanzu cikin duwatsun Guga ɗin nan.
Guga cikin duwatsun ina?
Eh.
Ka hito hili mana.
Guga, ka san kankara shi, ina na wajen Guga.
Ya aka karihe tiraka taku? Ai ga nan na yi tracking ɗinka, ya aka kuka rihe ta?
Ya.
Ya aka kuka rihe tracking ɗin?
Ubanka ya shi wata ka da tirage ɗin. Allah ya ne ma.
Dan asara, ka buɗe tracker ka gani in ban zo muka kama ku ba, 'yan asara su.
Tiraken ma ya shi wata ka ji ko ubanka ya da kiyancin wata.
Tirake ka shi ubanka kai da tirake ubanka, Allah tsine ma shege
Ka je ka yo. Ka zo ka yo.
Jahilan banza. Shi yasa aka ce maku matsorata ne ku. Shi yasa aka ce matsorata ne.
Ai kai ne matsoraci.
Ƙarya kake yi, shege sakare mutum.
Muka ka kayo tirake ɗin.
Kayo tirake ɗin ka kama.
To ba ga nan kuriya tirakin ba.
Kayo tirake.
Salamu alaikum, bandirawo.
Mu ba banda muka ba mu ba ka kama mu da sakare. Allah tsine ma soja to inda yake ma.
Ƙarya kake.
Bandirawo.
Ƙarya kake wallahi.
Munafukan banza. Ba ku ya komi, shege ma. Shege, ko yanzu ai ka ƙara da ni, ka samu followers 16, 18 a gidana, sakare. Dama don ka samu ne ka shigo.
Mun banza. Ni followers ɗin mi? Ni daman dan ɗauko ka in ce in matsoraci ne kai, in ba matsoraci bane ba kai mi mu haɗa, amma ni ina mi zai na followers ɗinka?